Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallon, barkanku da wannan lokaci, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. A yanzu ne za ku saurari Aisha Najamu, wato jarumar Izzar So, wata ke bayani akan cewa ta yi maulidin Sayyidina Ali radiyallahu anhu. Sannan wasu kuma suna tsine mata, suna danganta ta da cewa ta zama 'yar Shi'a. Shi ne take cewa tana tambaya ga dukkanin musulmi wanda suke cewa ta zama 'yar Shi'a. Shin cewa iya 'yan Shi'a ne kawai suke son Sayyidina Ali radiyallahu anhu, ko dukkanin musulmi zai iya son sa? Wannan tambaya ce take yi wa waɗanda suke tsine mata, suke danganta ta da cewa ta zama 'yar Shi'a. Sannan kuma tana yabawa waɗanda suka yi mata bayanin cewa ta yi daidai, ta ce Ubangiji Allah ya haɗa su aladan gaba ɗaya. Sannan kuma tana ƙara maimaitawa akan cewa a sani fa cewa Sayyidina Ali jinin manzon Allah ne kuma ɗan uwansa ne. Don haka a lura. Yana da kyau idan mutum ya yi magana a cikin addini a yi ƙoƙari a fahimce shi, ko kuma a je ga malamai a tambaya a ji shin wannan abin da ya yi al'amarin yake. Mu daina saurin kawo ruɗani a cikin addinin Musulunci. Addinin Musulunci ɗan sauƙi ne, sannan kuma an sauka wa addinin Musulunci Alƙur'ani. Sai ina Rasulullahi an saukan mai da Alƙur'ani, a karanta mai, aka ce za mu yi maka bayani. Don haka duk mutumin da ya ga wani abu ya ɓoye mai, ya yi ƙoƙari ya samu malamai su mai bayani. Ba mutum ya fito ya riƙa tsine-tsine ba, yana zage-zage, yana tada tardoma a cikin addinin Musulunci. Ubangiji Allah ya sa mu dace, Allah ya sa mu gane. Allah ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta. Allah ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon guje mata. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.